Bismillah. Na'am. Bismillah, fara abinka ka ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Bismillah.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقوا إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وما أنتم لا تظلمون.
Wa antum la tuzlamuna.
وأنتم لا
Bismillah, zazzauna. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وزليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله، mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana muwasalan wannan karatu namu mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. A yau muna 23 ga watan Ramadana, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salamu 2026. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, muna izin tilkar rusul. A jiya ayoyin da muka karanta, Allah Tabaraka wa ta'ala na ta mana bayani game da falalan infaki da kuma ciyarwa domin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ke faɗa mana: yutil hikmata man yasha wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kasira wa ma yazakkaru illa ulul albab. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke ba da hikima wa wanda ya ga dama. Duk wanda aka bashi hikima, to haƙiƙa an ɗauki wani alkhairi mai girma an bashi, amma wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba masu wa'azantuwa, ba masu faɗakuwa sai ulul albabi, ma abota hankali. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allaha ya'lamu wa ma lidh-dhalimin min ansar. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Laysa 'alayka hudayhum walakinna Allaha yahdi man yasha wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da mana bayani game da infaki da kuma falalan infaki da yanda ake so idan ɗan adam zai yi infaki yayi domin ya samu wato mardatillahi tabaraka wa ta'ala, wato dan ya samu yardan Allah, ya kauce wa riya, ya kuma kauce wa abubuwan da suke ɓata aikin bayi, wanda game da almannu wal azako wanda suke ɓata sadaka, suke wato ɓata infaƙin mutum. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da faɗa mana: wama anfaqtum min nafaqatin, duk abin da kuka ciyar na ciyarwa, aw nazartum min nadrin, ko wani bakacen da kuka yi bakacensa, to fa inna Allah ya'lam, Allah ya san da wannan abin da kuka yin. Sa'annan wa malil zalimin min ansar, azzalimai wanda suke kin cire haƙƙin Allah ba sa da ansar, ba sa da mataimaka. To nan wa ma anfaqtum min nafaqatin yana nuna maka cewa dukkanin abin da bawa ya ɗauka ya bayar na infaki, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya san da wannan infaƙin da kayin nan. Aw nazartum min nadrin, Annadr shine ake ce masa bakace. Ma'anan bakace shine ɗan adam yayi alƙawari cewa zai yi abu kaza wa Allah Tabaraka wa ta'ala in Allah ya masa kaza, ko kuma ɗan adam ya ɗaura wa kansa ya ce ya wajabta wa kansa yin wani aiki kaza, to wannan sunan abin nasa annazar. To sa'an nan wannan annazar ɗin nan kuma idan ɗan adam ya ɗaura wa kansa ya zama wajibi sai ya cika shi. Haka yake addinin musulunci. Shi yasa hatta irin aiki na ɗariƙa Tijjaniya sunansa annazar. Ma'ana Allah bai wajabta maka dole ba, kai ne ka ɗauki baka cewa Allah Tabaraka wa ta'ala cewa kullum da ka yi istighfari 100 da safe, salatin annabi 100, la ilaha illallahu 100, da yamma ma za ka yi wazifa bayan magriba, sa'an nan za ka yi zikirin juma'a ranar juma'a. Sunan wannan annazar, bakace. Shine misali lokacin da mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Abdullahi ko, lokacin da yayi bakacin cewa idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ‘'ya'ya maza guda 10, to dai ɗauki guda ɗaya ya yanka a matsayin annazar. Kuma lokacin da Allah bashi waɗannan ‘ya'yaye guda 10 nan, yayi yunƙurin aiwatar da wannan annazar ɗin da ya ɗauka ɗin, sai daga baya ne tukunna aka zo aka yi ƙuri'a aka fanshe shi da raƙuma guda 100. Yufuna bin nazar kenan. Ma'ana in ɗan adam yayi annazar, yayi bakace, to cika wannan bakace ɗin. Misali mutum ya ce in Allah ya bashi wani adadin kammiya na kuɗi kaza, ko in Allah ya bashi aiki kaza, to dai yi azumi kaza. To wannan azumin da ka kira ɗin nan sunansa bakace, kuma wajibi sai ka sauke shi. Sa'an nan akwai annazar wanda mutum yakan yi domin ya sadaukar wato wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine abin da wato Hannatu ta yi, matan Imrana, wato iskalat imra'atu Imrana ko, rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Ya Ubangiji, wannan dan da na ɗauka a cikin nan nawa, ya Allah, na maka bakacansa dan sadaukar da shi in na aife shi, dan ba da shi kyauta ne wa masallaci. To wannan shine ake nufi da annazar wanda ya zama wajibi mutum ya cika shi. To shine wa ma anfaqtum min nafaqatin, duk abin da kuka ciyar na infaki, aw nazartum min nadrin, ko kuma kuka yi bakace na wani bakace, to fa inna Allah ya'lamu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san da wannan abin. To a nan gurin kaga ana nuna maka cewa sanin Allah da yin wato da aikata wannan abin shine gayatul muradi da ake so bawa ya sa a ransa. Abinda zaka aikata na aikin alkhairi, ko bayi ba su sani ba, ko ba su yabe ka ba, in dai Allah ya sani, to dama shi Allah shi ake so ya sani ko, fa inna Allah ya'lam. To idan dan adam ya san cewa Allah ya san abin da ya aikata, kuma cewa sakamakon sa na hannun Allah ne, to shikenan ba dai damu da mutane sun yabe shi, ko mutane sun zage shi, ko mutane sun aibata wannan abin da yayin ba. Fa inna Allah ya'lam, Allah ya riga da ya san wannan abin da yayin. Sa'annan wa malil zalimin min ansar, wanda suka zama azzalimai ba su da mataimaka. Azzalimina a nan ana nufin wanda suke hana haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma sukan ɗauki wannan haƙƙin Allah su ba da shi ta wani fiskokin da wato bai dace ba. Na'am, in tubdu sadaqati.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
In tubdu sadaqati fa ni'ma hi, wa in tukfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum, wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, wallahu bima ta'maluna khabir. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, in kuka bayyana sadaka kuka yi ta a zahiri, to madalla da wannan sadakan. Amma ba wa in tukfuha, in kuma kuka ɓoye sadakan, wa tutu hal fuqara, a kuka ɗauka kuka ba da ita wa faƙirai, to fa huwa khairul lakum, wannan ɓoyewan yafi alkhairi akan bayyanawa. Sa'annan wa yukhaffiru ankum min sayyi'atikum, wannan infaƙin da kuka yi daga cikin abin da Allah zai muku, zai kankare muku munanan ayyukanku. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne game da abin da bayi suke aikatawa. To in tubdu sadaqat, in dan adam ya bayyana sadaka, to fa ni'ma hi, madalla da ita. Babu laifi idan mutum zai yi sadaka Misali, ya bayyana a fili domin ka kwaɗaitar da al'umma kuma ka kwaɗaitar da mutane wannan abin da kake yi na alkhairi ɗin. Tunda dama shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana lura ne da zuciyanka. Amma kuma wa in tukfuha, in kuka ɓoye ta ba ku bayyana ba, wannan kuma yafi alkhairi, saboda yafi kaucewa riya. Shi yasa ana so galiban ɗan adam yake yawan ɓoye aikin alkhairi. Shi yasa ko salawatun nafli ne, sallola na nafila da ba su zama farilla ba, ɗan adam yake ɓanta ya yi su shi kaɗai a gida ya fi alkhairi akan yayi a cikin jama'a. Saboda duk abin da kai, wato bainaka wa baina rabbika ne, tsakaninka ne da tsakanin Ubangijinka. To wannan abin ya fi zama ikilasi a cikinsa akan abin da za ka yi shi in public bainal jama'ati. To da wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin wata sallan nafila, in dai ba farilla ba ne, ɗan adam ya je ya yi ta a cikin gidansa tare da iyalansa ta fi lada kuma ta fi alkhairi. Shi yasa hatta waɗannan sallolan da muke gani ake a Ramadanan nan da daddare a gurare daban-daban, ka koma gida ka je ka yi nafila raka'a biyu da qul huwallahu da inna a'dainakal kausar, ka kwanta ka kwana kana bacci, wanda ya je ya kwana yana sallah a titi ka fi shi lada kuma ka fi shi samun falala. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To saboda haka ana son aikin alkhairi ɗan adam ya ɓoye shi. Shi yasa akwai hadisin Annabi da yake cewa wato ɗan adam yayi alkhairi da hannun damansa hatta haguna ma bata san abin da ya ɗauka ya bayar ba. Shine wa in tukfuha wa tutuha alfuqara'a fa huwa khairul lakum. In kuka ɓoye wannan sadakan nan ba wanda ya sani, sa'annan wa tutuha alfuqara'a, kuka ba da ita wa fakirai, to fa huwa khairul lakum, yafi muku wato alkhairi. Kuma shi ma wanda zaka ɗauki alkhairin ka bashi, da ka fi faranta masa rai, ba tare da ka ɗauko shi ka fito da shi bainan jama'a a duniya ba. Sa'annan ba tare ma da ya san da ka bashi irin wannan kyautan bazatan nan da ake yi. Misali, ka fito kana kan tafiya a cikin anguwanku ko kuma akan titi ko akan layi, ka ga wani mutum wanda yana cikin halin mawuyacin hali, wanda bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, kawai ka zo ka kama hannunsa ku shiga da shi wani gida, ka ɗauki buhun shinkafa kaman biyu ka bashi, ka ɗauki wani kuɗi kamar ₦50,000 ka bashi, babu wanda ya gani, ka tura yara su tsare masa Keke NAPEP a loda masa a kama hanya ya tafi da shi. Ya dawo da shi gida ma iyalansa ba su san waye bashi ba, duniya da midiya duk ba su san waye bashi ba. To kaga irin wannan sadakan ta fi faranta wa ɗan adam rai. To wannan gwargwadon faranta masa ran da za ta yin nan kuma, kai kuma gwargwadon yanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai dube ka. Daman shine ainihin amfanin sadaka din, wanda zaka ɗauka ka masa infaki ya kasance ka sa masa jin daɗi, ya ji farin ciki. To shi dama abin da Allah yake so a sa wa bayi jin daɗi da kuma farin ciki da annashuwa. Wannan jin daɗi da farin ciki da annashuwan bayin shi kuma shi dai sa Allah Tabaraka wa ta'ala kai kuma ya kula da al'amarinka. To shine wa in tukfuha wa tutuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. In kuka ɓoye ta, kuka ɗauka, kuka ba wa fakirai, to wannan abin yafi alkhairi akan a ce ku bayyana shi. Amma idan kun bayyana din shi ma ba laifi ba ne, amma bayyanawan yafi kai aikin mutum zuwa ga riya, ɓoyewan kuma yafi kai aikin mutum zuwa ga ikhlasi. To shi yasa Allah ya ce wannan shi fi alkhairi. Sa'annan wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. Wannan abin da za ku ɗauka ku bayar na infaƙin nan zai kankare muku munanan ayyukan da kuka yi. Akwai hanyoya daban-daban wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake bi don kankarewa ɗan adam wato kurakuransa da laifuffukan da ya yi. Daga cikin hanyar shine ɗan adam yake yawan tuba zuwa ga Allah. Mutum yana yawan istighfari, astaghfirullah alazim wa atubu ilai. Idan ɗan adam yana yawan istighfari, to Allah dai gafarta masa kurakuransa, dai kankare masa su. Shi yasa na daga cikin asbabun rizq wanda in ɗan adam ya kama Allah ke masa arziki dawwamamme, shine ɗan adam ya kasance yana yawan tuba zuwa ga Allah. Yawan istighfari to yana kawo ɗan adam arziki ta yanda yake tsammani da ta yanda baya tsammani. Sabida yawan zunubai wato shu'uman abubuwa ne, suna toshe ƙofofin hasken zuciya, sa'annan suna toshe ƙofofin samun fatahin arziki. In mutum ya matsa da yawan kurakurai, zunubai, shine aikata wannan, shine giba, shine riya, shine gulma, shine cin naman wannan, to waɗannan abubuwan sukan taru su toshe masa ƙofofin zuciyansa, sa'annan su toshe masa ƙofofin arzikinsa. Shi yasa akwai hadisin manzon Allah da ya ce zina da arziki ba sa taɓa haɗuwa a guri guda. Az-zina yurisul faqra, zina yana gadarwa ɗan adam da talauci ko da na da arziki.
A kwana a tashi Allah dai lalata abin da yake tattar da kai. To ana so ɗan adam yake yawan tuba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ɗan adam al'amuran rayuwansa suka rikice, ya gagara gane me yake damunsa, wasu su ce an masa sihiri, wasu su ce an jefe shi, wasu su ce baki ne, wasu su ce kambun baka ne, ya rikice, ya yi maganin ya rasa. Sufaye suka ce wallahi ya koma ya je ya ɗauki istighfari, ya sunkuya, ya ta astaghfirullah, ka ta tuba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan tuba wa Allah nan da kake yi, to dai yaye maka damuwan da ke cikin zuciyanka, abubuwan da saɓon Allah ne ya sa ya ƙi zuwa igare ka, to wannan istighfarin da ya kauda wannan abubuwan, wannan abin ya zo. Saboda shi wannan zunuban suna toshe kofan arziki, shi kuma wannan istighfarin sabulu ne da yake wanke maka zuciya. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Shi yasa aka ce wata rana ana gurin Imam al-Hasan al-Basri radiyallahu anhu, sai wani bawan Allah ya zo yake cewa, ya Imam, ina so a bani wani addu'an da zan je na yi Allah ya bani arziki. Sai ya ce masa, ka je ka ta istighfari. Wani ya zo ya ce, ni kuma ina so a bani addu'an da za mu je mu mun yi shuka Allah bai ba mu ruwan sama ba. Ya ce, kai ma ka je ka ta istighfari. Wani ya zo ya ce, ni kuma na yi aure sama da shekara 10 Allah bai bani aihuwa ba. Ya ce, kai ma ka je ka ta istighfari. Wani ya ce, muna neman gonakan shuka ne, shi ma ya ce, duk ku je ku ta istighfari. Sai wani ya ce, ya Imam, wannan wani irin ba da magani kai haka? An zo da cuta daban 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 daban, ka ɗauki magani guda ɗaya ka bayar? Ya ce, ai ba ni na bayar ba, Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya bayar. Ya ce mu koma cikin Qur'ani, suratu Nuhin mana, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqaran wa qad khalaqakum adwara. Yace gashi nan ai ayan Alqur'ani ne ta faɗa, fa qultu astaghfiru rabbakum, ka faɗa musu ya Rasulullah su nemi gafaran ubangijinsu, innahu kana gaffara, shine mai yawan gafara. Idan kun yi wannan istighfarin nan, menene natijar da za ku samu? Yursilu samaa alaikum midrara, zai saukar muku da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Kaga mai neman ruwan sama ga nasa ta zo. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, kaga mai neman dukiya da 'ya'ya shi ma ya shigo. Ko wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, kaga mai neman lambu shi ma dukka ta shigo a ciki an haɗe. Malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum adwara. To shi yasa ba wai ana so wai he ka aikata wani aiki na laifi ba ne da ka je ka tuba wa Allah. Misali ka ce wa mutum ka je ka yi istighfari, shi wani yana ganin wai sai ya aikata wani aikin sabo ko yayi ƙarya ko yayi wani abu wai a lokacin ka cancanci istighfari. A ai kai karan kanka samuwanka ma laifi ne, ai kai babu ne ainihin ka, ai ka ji akwai ka ma laifi ne kawai. Shi yasa ake so ka yawaita istighfari. Ya ishe mu ishara shugaban mu Annabi Muhammad. Annabi baya laifi, baya kuskure. Allah ya ce in ma yayi a kaddara to an yafe. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman ko wa yansuraka Allahu nasran aziza. To amma kuma he ga Annabi ya ce inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra wa fi riwayatin 70 marra. Annabi ya ce ina yin istighfari so 100, sa'annan kuma ina yin wato a wani riwayan kuma yana yi so 70. To annabin da baya laifi yana wannan istighfari, to mu kuma ina ga mu? To saboda haka haka kawai ka kama astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, ka ta tuba wa Allah. Wannan tuba wa Allah nan shi dai kankare maka zunubanka, sa'annan shi dai buɗe maka kofofin zuciyanka, shi kuma dai sa ka samu abin da ake ce masa maqamu takhalli, ma'ana kayi tajarrudi, ka fita daga cikin asifatu zamima na albashariya, kayi tahalli, ka sa sifatul fada'il wal kamalatir rabbaniyya. To ana samun sani a cikin kankarewa bayi laifuffuka da shi. Sa'an nan daga cikin abin da Allah ke kankarewa bayi laifi akwai jinya. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan jarrabi ɗan adam da jinya, wanda a cikin wannan jinyan nan da ake kankare maka dukkanin kurakuranka. Shi yasa galiban waɗansu da ka ga cewa in rayuwansu ta zo ƙarshe, to sai kaga Allah ya jarrabe su da wani jinyan da ba za su tashi a wannan jinyan ba. Shine da ka ji in an zo ana gaisuwa da ka ji ana cewa Allah ya sa jinya ya cinye laifi. Ma'ana duk kurakuran da kai nan Allah baya so ya kama ka da wannan kurakuran, to bari a jarrabe ka da wata rashin lafiya. Wannan rashin lafiyan nan da ta zama kafaratun ne li zunubika wa ma'asika.
Da ta zama kafaran zunubanka ne da sabawa Allah da kai. Sa'annan in kana wannan jinyan kuma, ko da baka samu daman yin aikin da ka saba wanda Allah ya farlanta maka ba, to Allah ba zai kama ka da wannan ba. Misali, abinda misali da a zo, misali mala'iku su ce, "Ya Allah, wane mun zo mun samu gurin sallan nan da yake kullum, yau ba mu gan shi ba." Allah zai ce, "Ai ni na jarrabe shi, ni na daura masa jinya. Saboda haka littafin sannan ku je ku cika ta da aikin alkhairi irin yadda ya saba yi." To kaga Allah na amfani da ya jarrabi dan adam da rashin lafiya domin Allah ya kankare maka kurakuranka. Allah na jarraban dan adam da masifu daban-daban don Allah ya kankare masa kurakuransa, ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe ka da kunci na rayuwa ne da gobe. Don akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, wato, inna min adh-dhanbi zunuban la yukaffiruha illa humumul ma'ishati. A cikin nau'in zunubai akwai zunuban da babu abin da yake kankare su sai zulumin yau da gobe na rayuwa. To Allah kan iya ɗaura maka wannan domin ya kankare maka wato waɗannan zunuban nan naka, sa'annan kuma dan Allah ya ɗaga darajanka, ya ɗaga falalansa, wato ya ɗaga falalanka a gurinsa. To Allah na da irin waɗannan abubuwa daban-daban wanda yake yi domin kankare wa bawa laifi, domin kuma ya ɗaga darajan bawa. Amma shi kuma bawa bai zama dole yayi idrakin hikiman Allah cikin haka ba. Sai kaga kaman Allah bayi son ka ne, amma kuma wannan abin da Allah yake maka nan shine haƙiƙanin soyayya. Allah yana so ka karkato ne ka dawo zuwa gare shi. To shine wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. Wannan abin da kuka yi nan, Allah dai goge muku munanan laifuffukan da kuka aikata da shi. To ka gana daga cikin wato nata'ij kenan na aikin alkhairi. Bayan Allah ya baka lada, Allah kuma ya daga darajanka, sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala zai goge maka laifuffukanka, zai goge maka kurakuranka. To shi yasa ake so dan adam yayi mulazaman azkarai. In dan adam yana so waridatul ilahiyya suke zuwa wa zuciyansa, ma'ana kullum Allah yake bashi imdadatu na haske da ma'arifa, to kadda ka rabu da zikirin Allah. Saboda duk mutumin da ya rabu da zikirin Allah a irin wannan mawuyacin lokaci da muke ciki, musamman a irin ƙasa tamu ta Najeriya, wallahi tallahi mutum ya kaɗe. Ana zikiri, ana sallan, ana karatun ma ya aka ƙare da fitinan Najeriya? Ballantana kaga mutum ya ƙaurace wa masallaci, ka ƙaurace wa karatun Ƙur'ani, ka ƙaurace wa zikiri. To idan ka ƙaurace wa waɗannan abubuwan fa, a lokacin ne Allah kuma yakan sallada duniya a kanka. Ma'ana Allah ɗaura duniya a kanka kawai shine wanda ake cewa ja'alallahu faqrahu baina ainihi. Allah kan ɗauki talaucin mutum ya sa tsakanin idanunsa, kawai daga ka ganshi zaka ganshi cikin mawuyacin yanayi. Amma duk rintsi duk wahala, in mutum ya kama istighfari, salatin manzon Allah, la ilaha illallah, karatun alqur'ani, yawan tasbihi, to kullum da ka ga fiskansa cikin annuri, ba da ka ganshi cikin kunci ba, kuma Allah ba zai kaskantar da shi kaga ya je yana neman abinci a gurin waɗansu mutane ba. Sai dai Allah ya ɗauko su mutanen ya turo su zuwa gurinsa. Ka san shi haka Allah yake. Idan fitintunun zamani suka dame ka, to ba su ake so ka yi kansu ba, a'a, ka yi kan Allah kawai, ka koma gurinsa. Tunda dama shi ya turo su ai, kuma shi ke da iko da su. Ka je gurin Allah ka yi magiya, ka yi magiya, ka yi magiya. To in ka je gurin Allah ka yi magiya, to shi ne kora waɗannan abubuwan gabarinka, sa'annan Allah ya turo junudun rahmati ilaika, zai turo rundunar rahmansa zuwa gare ka. To saboda haka gwargwadon yadda mutum, wato wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ne yace wa man arada an zikiri, duk wanda ya kau da kai ga barin ambatona, to wallahi fa inna lahu ma'ishatan danka, wallahi dai shiga rayuwar kunci, dai shiga rayuwar jalala. Sa'an nan ran alkiyama za mu tashe shi makaho, sai ya tambaya, ya rabbi lima hashartani a'ama wa qad ya'rifukum fi shiddati. Lokacin da kake cikin halin walwala, kake cikin halin jin daɗi, kake cikin halin kwanciyar hankali, to kai ma fa kar ka manta da Allah wannan lokacin. Saboda lokacin da ka shiga jalala, kana zuwa kofan Allah kana kwankwasawa, Allah dai ce, "Eh, na gane ka, kullun kana kofan mu, ko daɗi ko wahala, saboda haka yau mu ma muna nan muna sane da kai." To zamana koyaushe rayuwar ɗan adam irin rayuwar muminin nan ne wanda Annabi ya faɗa, rayuwarsa dukkan alkhairi ne. In asabathu sharra ko in asabathu sarra fa shakara fa kana lahu ajrun, wa in asabathu darra fa sabara fa kana lahu ajrun. In abun alkhairi ya same ka, in ka gode wa Allah, wannan godiyan Allah zai ƙara maka kuma da ka samu lada.
Idan fitina ta same ka, ka yi haƙuri. Shi wannan haƙurin shi karan kansa bautan Allah ne, wanda haƙuri na daga cikin manya-manyan bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka yi haƙuri bisa masa'ib da nawa'ib na rayuwar duniya, da kuma haƙuri akan ɗa'an Allah, da kuma haƙuri gurin gujewa saɓawa Allah, da kuma haƙuri gurin zamantakewa da sauran abokan rayuwa baki ɗaya. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum. Allah dai kankare muku kurakuran nan naku, wanda waɗannan kurakuran su suka yi hijabi wa zuciyan ɗan adam, suka hana ɗan adam ya sadu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Karɓan ɗan adam ne ta hanyar zuciyansa, to ɗan adam in saƙon nan yayi yawa yana toshe ƙofofin zuciya. In ka je gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ba za ka samu abin da ake so ka samu ba, saboda ka riga da zuciyan ta toshe ta yimke. Amma in kai istighfarin nan, to li kulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalbi dhikrullah. Kowane abu na da abin da ake goge shi, abin da ake goge zuciyar ɗan adam shine zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka a wannan lokaci yan uwa, irin wannan hali namu na Najeriya, wallahi mu kama zikirin Allah, mu ta zikirin Allah, mu ta zikirin Allah. Wallahi mai zikiri shi ke da riba. Duk abin da ka rasa in kana zikirin Allah, wallahi kai riba. Duk abin da ka samu kuma in baka zikirin Allah, babu abin da ka samu, baka yi riba ba. Kake ambatan Allah ko daɗi ko wahala, ka ta ambatan Allah, da ka ga tasirin wannan ambatan Allah, da ka gani a jikin iyalanka, da ka gani a jikin ƴaƴanka. Duk wanda kaga sun samu ƴaƴa masu albarka, wallahi ka bincika suna yawan zikirin Allah ne. Allah baya ba wa mutum zuriya ɗayi ba wai yana nan haka nan kawai ba zikirin Allah, babu karatun Alkur'ani. To saboda haka mu kama zikirin Allah lailan wa naharan, sirran wa jaharan. A gurin sana'anka kana zikirin Allah, ka ware wani adadi wanda da ka tayin sa da yawa. In ma da ka yi bila adadin ne, daman Allah ya ce ku ambace ni ambato mai yawa, babu haddi babu iyaka. Amma ya zamana ka samu wata kammiya da zaka ware wa kanka, ka ce na yi alkawari wa kaina kullu yaumin dan yi salatin annabi adadi kaza, ko kuma dan yi hailala adadi kaza, wanda wannan da kake sanya shi a cikin mizanin aikinka ne. Shi yasa wanda suka yi ta'alluki da ɗariƙun sufaye wallahi sun huta. Already daman ka riga da ka karɓa, ka san ya zama wajibi akan ka, ba ka ce kai. Saboda haka kullu yaumin wannan aikin kana nan ka dawwama a kansa kana yi babu yankewa. Daman ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwan aiki a gurin Allah shine aikin da dan adam dai dawwama yana yi, ko da wannan aikin dan kaɗan ne. To kaga in ka kama ɗariƙun sufaye, ka san cewa akwai wani adadin da ya zama wajibi akan ka kullum sai ka yi wannan adadin, kaga ba za ka yi fashin sa ba. To wannan shine abin da ɗan adam yake samu akan kare masa kurakuransa, zuciyarsa ta yi haske kuma ya haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala lafiya. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne ga dukkanin abin da wato bayi suke aikatawa. Na'am.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
ليس عليك هديهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Allah Tabaraka wa ta'ala a nan yana zance da Annabi Muhammad. Lokacin da Annabi yake ta ƙoƙarin shiryar da halitta, halittu suna kangarewa suna ƙin bin manzon Allah. Annabi ya kira halittu, halittu su kangare. Annabi ya kira halittu, halittu su kangare. Sai Allah ya ce wa Annabi, ka rabu da su ya Rasulullah, laisa alayka hudahu, shiryar da su ba yara ta a wuyanka ba ne, mu ke da haƙƙin mu shiryar da su, ka rabu da su kawai. Allah shi yake shiryar da duk wanda ya ga dama. Saboda haka tunda ka kira su, ka kira su ba su zo ba, daman tun fil azal Allah ya rubuta cewa suna da'iratu shaqawati ne, ba sa da'iratu sa'ada. In kuma ɗan adam Allah ya rubuta sunansa a cikin diwanul ashqiya'i, to ɗan adam kuma ba zai iya mai da wannan. Ina faɗa a cikin wani baitotinsa na cewa wa hal mumkinun is'ada man kana qad jara lahu qalamun fil lawhi yawman bi shiqwatin. Wai tambaya yake yi, wai shin wai abu ne mai yiwuwa mutumin da Allah ya rubuta shi shi shaqi ne, kai ka iya mai da shi sa'idi? Ai ba zai yi ba. To da annabi ya kira, ya kira, suka kangare, suka ƙi. Shi kuma annabi saboda tsananin kwaɗayinsa akan bayi su shirya, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim.
Saboda in annabi ya je yayi kira ba a bi Allah ba, annabi na shiga cikin halin damuwa. Fala'allaka baki'un nafsaka ala asirihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Allah na cewa ya Rasulullahi, kai haƙuri, kar ka je ka jefa kanka cikin damuwa. In ka kira su ba su yi imani ba, ka bar mu da su ya Rasulullah. To shine a nan ma Allah ke faɗa masa, laisa alayka hudahum, ka rabu da su. Kai aikinka kawai ka je ka isar da sako ya Rasulullahi, amma shiryar da su ka bar mu da su. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. To amma wannan ba wai tana kore maka cewa annabi baya shiryar da bayi zuwa ga hanyar Allah ba ne. A'a, wannan na Allah rarrashin annabi yake, yana cewa ka rabu da su kawai, ka bar mu da su. Amma ai da ji Allah na cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqimin, ko lallai kai ɗin nan ya Rasulullah, sai da Allah ya rantse ya kawo wawul qasami, sa'annan Allah ya kawo harfu nasbin wa tawkidin inna, sa'annan Allah ya kawo kaful kidabi wa innaka latahdi, ga kuma lamul qasami ila siratin mustaqim. Wallahi kai ɗin nan ya Rasulullahi, kai kake shiryar da bayi zuwa ga tafarki madaidaici. Sa'annan wattabi'uhu la'allakum tahtaduna, sa'annan ku bi wannan annabin domin ku samu shiriya. A wani gurin na cewa wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku samu shiriya. Kaga dukkanin abin da bawa zai bi ya je ya samu Allah ta wannan gurin, to dole sai ya biyo ta gurin Annabi Muhammad. Allah shine alhadi. In kana neman hidayan Allah, ya ce ka biyo gurin manzon Allah. In kana so ka yi wa Allah da'a, to ka yi wa Annabi Muhammadu da'a. In ka ce kana son Allah, to a ganka kana bin manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In kun ce kuna son Allah, to aga kuna bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To kaga annabi shi ke shiryar da bayi zuwa ga tafarki madaidaici, shine Allah ya nari fa anqazakum minha. Da ana bakin wuta, annabi shi ya zo ya tsamo mu, ya daura mu akan wannan tafarki ta siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To shine laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama da hidayarsa da inayarsa. Allah zai jawo zuciyarsa ya daura shi akan wannan tafarki. Wanda kuma Allah cikin falalansa bai rubuta masa hidaya ba, Allah sai ya bashi shikenan. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Kuma fa duk wannan abin da kuka ɗauka kuka ciyar na alkhairi, to fali anfusikum, dan kanku ne. Allah bai da bukatan komai a gurin ku. Allah ganiyun ne, Allah ya wadatu. Da Allah ya ce a bashi rance, Allah ba zai komai da rancen ka ba. Allah shi ya halitta halitta, sa'annan kuma sai ya samu abin da ake ce masa alƙiyamu bin nafsi, ma'ana ya dogara da zatiyarsa, ya wadatu ga barin halitta. Yasa Allah bai taɓa halittan wani abu kuma Allah ya buƙatu da wannan abin ba. Shi yasa wannan ita ce aqidan Ahlus sunnati wal jama'a, na kore aqidan mujassima da mushabbiha da suke cewa Allah na zama akan al'arshi. Ai al'arshi halittan Allah ne ko? To in an ce al'arshi Allah ya zauna a kansa, kaga Allah ya bukatu izuwa ga al'arshi kenan. Kuma a ƙa'ida abunda yake jiki shi yake zama ko? Shi kuma Allah ba jiki ba ne. Abunda yake gajiya shi yake da bukatan hutu, Allah kuma baya gajiya ballantana ya huta. Sa'annan kuma shi ya halicce ta. To kafin ya halicce ta a ina yake? Kana Allahu wala shay'a ma'ahu wa huwa al'ana ala ma alaihi kana. Ai li annahu kana wala makana fi azalin lam yahwihi az-zamanu ya'lamu ma marrat bihi ad-duhuru wa huwa bima ta'ti bihi kabiru. Kaga Allah ya wadatu ga barin dukkanin wani abin da Allah ya halitta. To shi yasa ma aikin da bayi da su yi ya'udu ilaihim, wannan aikin na komawa ne zuwa ga bayi. Akwai wani hadisul qudsi da yake cewa ya dan adam, da a ce na farkonku da ƙarshenku ko law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki shay'an. Da a ce na farkonku da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku da su zama mafi tsoron Allah kaman zuciyan sayyidina Abubakar, ya ce ma za da zalika fi mulki shay'an. Wallahi wannan abun ba zai ƙara komai a cikin mulki na ba, inji Allah, in kun yi ma dan kanku. Sa'annan law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa junnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika fi mulki shay'an. Inda a ce da na farkonku da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku da su zamana suna bisa fajircin zuciyan mutum ɗaya mafi fajirci a duniya, to wannan fajircin ba zai tawaye komai a cikin mulkin Allah ba. In kai aikin alkhairi ya udu ilaika. Man amila salihan falinafsihi.
Duk abin da ka aikata na dawowa ne zuwa ga kanka. Wa man asa'a fa alaiha, in ka bata ma ya dawo zuwa ga kanka. Shi Allah ya wadatu ga barin komai. To duk abin da ka ji Allah ya ce wa bawa yayi, wannan abin na komawa ne zuwa ga shi wannan bawa ɗin. Shine wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, abin da kuka ciyar na alkhairi ɗin nan fa yana dawowa zuwa gare ku ne. Tunda daman ya ce a bashi rance, in an bashi rance din me ya ce? Fa yudaifuhu lahu adafan kasira. Tirran karɓar rancen ya tabbatar maka da cewa in fa ka ba mu rancen nan, da mu dawo maka da kayanka, da mu ƙara maka ma da ninkin ninkin ba ninki. Sai da Allah ya tabbatar maka da haka, wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'una. To shi yasa ko yanka dan adam yayi, ba wani abin da yake isa gurin Allah. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ko in ka yanka dabba, kar ka yi tunanin jinin ko naman da ya je gurin Allah ne. Tsoron Allah da ke cikin zuciyanka shi da ya je gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Wama tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah. Sa'annan duk abin da za ku ciyar, kadda ku ciyar sai domin neman yardan Allah. Ibtigha'a mardatillahi, neman yardan Allah. Wannan shine gayan da ake so dan adam ya daura aikinsa akai, na yi na ibtigha'a mardatillahi, ba dan burge wani ba, ba dan bawa wani haushi ba, ba dan kuma yin gasa da wani ba. Kaga waɗannan abubuwa, kai abu dan ka burge wani, ko kai abu dan ka fusata wani, ko kuma kai abu domin kana so kai competition da wani. Wannan abun su ne daga cikin abin da suke ɓata aiki a wannan lokacin. Na ga wane yayi, ni ma bar na yi, ko kuma bari mu yi domin mu sa su wane su ji takaici. To wannan ina daga cikin abin da yake bata aiki. Yasa Allah ya ce ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah, duk abin da za ku ciyar, to ku ciyar da wannan abin domin neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, kuma duk abin da kuka ciyar na alkhairi Allah dai cika muku ladanku. Wa antum la tuzlamuna, sa'annan kuma ba za a zalunce ku ba, tunda Allah ya ce ku bayar zan dawo muku da shi, to kun tabbatar Allah al'adlu ne, zai dawo muku da kayanku. Na'am, lil fuqara.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Allah da ya ce a yi wannan infaƙin nan, to infaƙin akwai wanda Allah ya ware su wa su da a bayar, kamar yadda ayan nan na Suratu Tauba da take faɗa mana, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal muwallafati qulubuhum. Wannan al asnafus samaniya ɗin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware su, wato su ne asnaf ɗin da, wato su ne dangoga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi umarni wato ɗan adam yake ba da aiki na alkhairi na zakka a ciki. To shine Allah yake faɗa mana lil fuqara, wannan abi da za a bayar ɗin nan za a bayar da shi ne wa fakirai, alladhina uhsiru fi sabilillah, wanda suka katange kansu a filin daga domin ɗaukaka kalmar Allah. La yastati'una darban fil ard, ba sa da ikon da za su fita a doron ƙasa su je su nemo abin da za su ci, saboda sun sadaukar da kansu domin hidimtawa Allah. Wanda yahsabuhumul jahilu agniya, wanda bai sani ba in ya gansu dai ɗauka mawadata ne, min at-ta'affufi, saboda kamewa, suna cikin halin tsananin buƙata din, amma saboda kamewa wanda bai sani ba in ya gansu dai ɗauka suna cikin tsananin wadata ne. Shine yahsabuhumul jahilu agniya. Jahili ko kuma misali a ce wannan ba zai iya ci ba, zai ce ina ganin sahabi wane ya fi ni buƙata, a ɗauka a kai masa, a kai gidan wancan, shi ma wata ran aka ce sai wannan kyautan ya sake zagowa ya dawo gidan Annabi Muhammad. Kuma lokacin da aka kai din da aka samu mutum na cikin tsananin buƙata, amma saboda abin da ake ce masa al'iffatu, kamewa. To wannan al'iffatun nan abin da yake haifar da shi shine alqana'a. Shi alqana'a ɗin nan shine ake ce masa wadatar zuci, wanda wannan wadatar zuci shine babban arziki. Annabi na faɗa a cikin hadisi, laysal gina an kathratil ardi, Wadata da arziki ba shine tarin kadarori da dukiya ba, walakinnal gina ginan nafs, mafificin wadata shine wadatan zuci. To wannan wadatan zucin ne shine alqana'a, wanda annabi yake faɗa alqana'atu malul la yafna wa kanzul la yanfadu. Ita wannan wadatan zucin nan wani dukiya ne wanda baya. To sai ka samu bayin Allah magabata waliyai, wallahi ba wani arziki suka tara a duniya ba, ba tarin kuɗi suka tara a duniya ba, abinda Allah ya wadata su da shi shine alqana. Amma wanda bai samu alqana'atu ba, ya samu ɗabi'atul hirsi wa tama'i, to duk abin da ya tara na duniya kullum hankoro yake yi, yana haɗama, kullum zuciyarsa tana sa yana leƙa abin da yake gaba, kaga bai gode wa Allah ba kenan. To su a lokacin yahsabuhumul jahilu agniya min at-ta'affuf, wanda bai sani ba in ya gansu saboda tsananin kamewa da ka ɗauka mawadata ne suna cikin halin arziki. Ta'rifuhum bisimahum, in ka gansu da ka gansu ta hanyar alaman su, wannan simahum ɗin nan ma'ana alama na tawadu'u da kankan da kai da kuma wadatar zuci. Sa'annan kuma la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane su nace su ta roƙon mutane. To kaga anan ana nuna maka cewa ko Allah tabaraka wata'ala ya maka jarrabawa da hali na kunci da hali na rashi, kar ka mai da kanka wani abin da zaka ke roƙon mutane kana cewa su baka kaza, su baka kaza, su baka kaza. Inda zaka gane ka roƙi Allah, in ka roƙi Allah maimakon ka je ka roƙe su, in ka roƙi Allah shi kuma Allah sai ya turo su da kansu su zo su same ka. Saboda shi yawan roƙo din yana zubar da kamala da martaba da mutuncin ɗan adam. Duk da dai cewa ba a so kai in mutum ya roƙe ka ka walakanta shi, ba a so kuma ka tozarta shi, amma kuma kai ma ɗin in dai ba wai bukata ta kai bukata ba, ba a so ka mayar da roƙo ita ce sana'arka. Misali, yau ka yi roƙo an baka, to gobe ma da ka je ka sake roƙo ne a baka. Ba wai da ka roƙa abin da za ka yi amfani da shi na yau gobe ka ci gaba da nema ba ne. Ka sa akwai wanda suke mayar da roƙo shine sana'ansu. Kuma duk wanda ya zama yadda wannan abin ta zama ɗabi'arsa, to ba zai taɓa samun wadata ba. Duk abin da aka bashi, to zuciyarsa kullum tana haƙoran gaba ne, me za a bani gobe? Ana bashi na haba haba, wato ya kashe wannan wanda aka bashi ne domin ya je ya sake nemo wani kuma. To shikenan kaga Allah sai ya barka a hannun bayinsa kawai, sai yanda suka yi da kai, daga hannun wannan a gara ka hannun wannan, daga hannun wannan a gara ka hannun wannan, babu kamala babu dattaku a ciki. To shine la yas'aluna an-nas ilhafa, ba sa roƙon mutane, suna kame kansu ga barin roƙon mutane, ba sa naciya. Wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim, duk abin da kuka ciyar na alkhairi to Allah tabaraka wa ta'ala ya san da wannan abin. To shi yasa ana so dan adam yake kwankwasa kofan Allah tabaraka wa ta'ala. Wani mai hikima na cewa la tas'alanna bunayya adama hajatan wa salil ladzi abwabuhu la tuhjabu, Allahu yakdubu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yas'alu yakdubu. Yana cewa kar ka tambayi dan adam wani bukatan duniya. Wasalil ladzi abwabuhu la tuhjabu, ka je ka roki Allah wanda kofansa ba a taɓa rufewa ba tunda aka buɗe shi. Allah in ka bar roƙonsa ma fushi yake yi. Ya gurin addu'a shi kuma wa bunayya adama hina yus'alu yakjibu, dan adam kuma gwargwadon yanda kake roƙonsa gwargwadon yanda yake fushi da kai. Ko ƙasa ne dan adam kake zuwa ya damƙo ya baka, wata rana in ka zo zai ce maka ya gaji. Amma shine Allah dai ya baka yau, ya baka gobe, ya ta baka, Allah bai taba maka gori ba, bai taba nuna maka kuma ya gaji ba. Kuma sa'an nan duk abin da Allah nan ya baka bai tawaye daga cikin abin da yake da shi na falala. Alaniyatan falhum ajruhum inda rabbihim, kyautan da zai gigita ka. Aka ce wani ya zo gurin annabi, annabi ya ce ka je tsakanin can dutsen da can dutsen duka kora an baka. Sai annabi ya gigita shi, yana ya rasulullahi yanzu wannan duka nawa ne? Annabi ya ce ka je an baka. Ya je ya fara korawa, ya sake waiwayowa, ya rasulullahi wai shin da gaske ne wannan dukka nawa ne? Annabi ya ce ka je an baka. Yana dawowa gurin al'ummar sai ya ce aslimu, wallahi ku musulunta, ku ajiye addinin kafircin nan, ku hakura kawai. Fa inna muhammadan yudi ada amma yakshal faqata, ni fa yau na je gurin annabi Muhammadu, wallahi na kyauta irin kyautan wanda baya tsoron talauci. To shine zai baka ya baka, wai kusimu amwalal ilahi wai kusidu, ai shi kayan Allah ke rabawa, kaga kuwa ba za a taba cewa babu a gurinsa ba. Shi yasa saboda ya san kayan Allah yake rabawa ma la yabitu inda hu dirhamun wala dinaru. Duk abin da aka zo da shi gaban manzon Allah a take dai rabar, bai taba kwana da dirhami ko dinare ba, bai taba ajiye abincin gobe ba, bai taba ajiye abin shan gobe ba, saboda ya san gobe na Allah ne. Duk wanda ya zo kawai da a bashi ne.
In ka zo ya ƙare ma da a ce je ka cirancin, in mun samu za mu biya. To kaga annabi shine shugaban masu kyauta a duk duniya, wanda baya taɓa gajiya. Mawahibu rabbul arshi daha Muhammadun wa rahmatuhu wa huwa arrahimu fa akrima, bashirun nazirun muqsidun wa huwa qasimun, jawadun karimun basidul kaffi mun'ima. To shine alladhina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari, kuma sirran wa alaniyatan. Kaga ai annabi ai wanda suke ciyar da dukiyansu da daddare da rana, sirran wa alaniyatan, a zahiri da baɗini. Kaga annabi ke bayarwa, hagu da daman manzan Allah bayarwa suke kawai. To waɗannan falahum ajruhum inda rabbihim, suna da falalansu da ladansu a gurin ubangijinsu. Sa'annan wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, babu tsoro tattare da su. Kuma sa'annan da wannan dama, duk abin da Allah ya hore mana, kada ka raina arzikinka, komin kashin abin da Allah ya baka, wallahi kafi wani. Kada ka kalli na sama da kai, ko 5,000 ne arzikinka, a wannan 5,000 ɗin ka cire abin da za ka faranta ran musulmi da shi. Kar ya zamana ka samu 10,000 ka kashe 10,000 a cikinka da jikinka. Tsarin musulunci haka babu kyau. Amma in ka yi ba ka yi laifi ba ne, amma ba a so hakan ba. Ka cire wani percentage wanda da a samu wani ɗan adam wanda ya amfana da kai, ko gurin abinci, ko gurin bashi cefane, ko gurin bashi wani abin da zai yi amfani da shi na masarufin rayuwa. Kadda mu raina. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kadda ka raina aikin alkhairi ko mun kashin sa. Abinda kai kake rainawa din, wallahi idan ka ɗauka ka bawa wani a wannan ranan, babu wanda ya taimake shi kaman ka. Shi ji yake kaman ka cire shi a cikin musiba ne ka sanya shi a cikin aljanna. Wannan kai abinda kake rainawa din. To saboda haka mu yi ƙoƙari gurin cika littafin mu da ayyukan alkhairi, yawan kyautatawa al'umma da dukkan abin da Allah ya hore mana shi ko min kashin sa, domin mu faranta zuciyan bayi. Babu abin da Allah yake so kaman Allah ya leƙa zuciyan bawa ya ga wannan bawan na farin ciki, kuma sa'an nan Allah ya ga cewa wani bawa ne ɗan uwansa sanadiyyan wannan farin cikin san. To wallahi a lokacin Allah na yin, wato Allah na yin nagarta na musamman a daidai wannan lokacin. To Allah ba mu daman infaki, Allah ya fi mana kurakuranmu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka albarkaci rayuwarmu albarkan Annabi Muhammad, Allah ka yaye mana kunci na duniya da na lahira, Allah ka yaye mana musiba da bala'i da fitina, Allah ka tsarkake mana zuciyarmu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka sanya mana ikhlasi, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka sanya mana ikhlasi cikin dukkanin ayyukanmu albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah gafarta ne. Marasa lafiya Allah ba su lafiya, wanda suke asibiti Allah ba su abin sayan magani, Allah kuma ya ba su abin da za su ci albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin alladhi kana idza masha fil barri al-afqari ta'allaqat lush bi azyalihi salatan wa salaman da'imaini mutalazimaini bi dawami mulki Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.